Babu ma kungiyan kwadugo. Don a lokacin shugabancin Ayuba Wabba an samu koma baya wurin maganan abin da ya shafi ko da haɓaka ƙasa ne na wurin jan kunne na maganan cewa su kungiyan kwadugo. An gaya maka, don ita abin da ya shafi kungiyan kwadugo fa ba tana magana wa ma'aikata ba ne kaɗai a duk faɗin duniya. Kungiyoyi da muke da su na kungiyan kwadugo suna magana ne na rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Ba iya ma'aikatan gwamnati ba.
Ba iya ma'aikatan gwamnati ba. Don su suna da iyalai wadda ba su aiki. Suna da 'yan uwa wadda ba su aiki. To yayin da aka ce su kansu kawai suka yi wa, kaga nauyin 'yan uwan zai iya nakasa su gaba ɗaya. Kuma kaga zai iya sa, amma an ce walwala ne su kaɗai suke walwala, to kaga zai iya zama musu wasu matsala baran ma na tsaro. To kaga abin da ya shafi kungiya kwadugo a duniya, abin da muka sani kenan take yi na abin da ya shafi gwagwarmaya na wurin kawo al'amura ko abubuwan more rayuwa wa al'umma gaba ɗaya, ba su ba. To muka dawo nan, kaga cikin 'yan shekarun nan mun ga abin da su lokacin da shi Ayuba Wabba kusan maganganunsa daban da abin da ya kamata a ce an yi bara ma na tsawatawa ko a nuna wa gwamnati cewa ga irin abubuwan da ya kamata a ce an yi wa talaka. Haka aka watse dai, ba a shirya kan wani abu ba har ya tafi. To ne yanzu da suka zo sun dan nuna cewa za su iya koko za su jawo hankalin gwamnati bisa kan abin da yake faruwa a ƙasa, ko da suna cewa suna sane dai wasu tsare-tsaren da suke yi mamaki magana ne. To amma an gan shi zahiri a wurin su yadda suke barin mafafutuka na nuna zanga-zanga ta lumana. To kaga za a nuna cewa eh, kwarai suna yin magana ma ba akan 'yan kungiyoyinsu ba. Irin tsare-tsare da kuma zama da suka yi da gwamnati ko shashin gwamnati. Kaga ɗaya daga cikin alkawura da aka yi shine wai ɗaya daga cikin wa'annan matatun ma wai za a tada ita a shekara a Disamba, watan Disamban shekarar nan.
Cikin wannan shekara.
Cikin wannan shekara. Abin da gefen gwamnati ko fada shugaban kasa ta faɗa kenan. Kuma za a kawo bus bus da yake amfani da iskan gas Da ake hura, ake dafa abinci da shi.
CNG.
Kuma za a ƙara musu albashi. Don magana da suke na albashi daga 200,000 ne zuwa sama. Koko in ma akwai wani abin da zai kasa haka, to za su zauna da bisa kan shawo koko teburin shawari. To wai na maganganu da aka yi, an zo an sake kamar an yi yadda a jiya. To yau kuma cikin dare shekaran jiya ma'ana da aka Da aka zo jiya kuma sai aka sake abin ya watse gaba ɗaya.
Shekaran jiya, na'am. Domin jiya akwai kaji ai barazanar da ita ƙungiyar kwadagon take cewa idan har gwamnatin tarayya bata wato ɗauke ƙarar da ta shigar kotu ba, to za ta iya, akwai yiwuwar cewa za ta iya ƙara faɗawa yajin aiki.
Eh, to kaga abu ne wadda kusan zan ce maka gwamnatin take shake duk wani gefe ko na wani gefe da wani sassa wadda yake so ya yi bori ga abu ko kudure-kudure da niyya da wasu matakai da suka ɗauka. To kusan barazana ake musu da kotu. Duk wanda ya tashi zai yi wani abu yanzu da kotu. Kaga shashin su likitocin Najeriya, kaji irin maganan da ita shashin gwamnatin ta faɗa. Su sun ce za su ba su kashi 25. Bayan kuma su suna gani da suke ji ayyana wanda fada shugaban kasa ta yi na ƙara albashinsu da kashi 114 da duka wasu wadda suke 'yan siyasa. Su kuma da suke taimakawa gudumawansu da tafi ma na 'yan siyasan gaba ɗaya kyau a ƙasar nan, kaji ga irin maganganu da ake musu. Kuma a cikin abubuwa da su wa'annan likitoci suka yi magana a kai a Najeriya, akwai an saci mutum ɗaya daga cikinsu, wani wanda yake ya Kalaba, wani doctor da kyar aka samo shi, da kuma akwai wanda ya dinga aiki saboda karancin su likitocin ya yanke jiki ya faɗi saboda aikin ya masa Wadda a yanzu da likita ɗaya ne ga mutane 10,000, yanzu likita ɗaya ne ga mutane 46,000.
Ya masa yawa.
Kusan mutane nawa ne suka fita suka bar ƙasar a cikin likitocin? Ko da a nan Afirka ne, in zaka duba da kyau zaka ga a duk Afirka nan ba inda likitoci suke ɗaukan kuɗi mai tsokan Morocco, sai ka dawo Egypt, sai ka zo Tunisia, sai ka tafi Rwanda, sai ka sake wucewa Afirka ta Kudu. Ga wa'innan wuraren kenan kaga a nan Afirka ne. Wanda kuma in ka kwatanta su gaba ɗayan su, ba abin da suka fi Najeriya da shi sai adalci a wurin shugabanci. Haka in ka fita Turai ma ba ta da koman komai, abin da kawai take da shi shine adalci wurin ganin abin da ya kamata a ce an yi wa talaka. To in ka duba duniyan gaba ɗaya zaka ga abu ne mai ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Saboda in ka duba ka je ka dawo zaka ga kawai rashin masu kishin da ya kamata ce sun daidaita al'amura suke yi. To kaga barazanar da aka yi wa yanzu.
Asibiti, likitocin asibitin Najeriya da suke yajin aiki, cewa fa su fa za su nemo umarni a kotu na koko za su yi kaɗin gabansu wadda za su yanke ƙarfin madafun ikonsu, idan ba ku yi aiki fa ba za mu biya ku ba. To kaga irin wannan barazana wanda kuma ana neman likitocin
Ana neman su ne, sun yi karanci, ga yawanci wayanda suke fita ƙasashen ƙetare.
To yanzu kaga dole irin wannan barazana zai iya sa da yawa za su fita, amma ba su tafi Saudiya ba za su tafi Algeria, amma ba su tafi Algeria ba za su wuce su tafi Morocco. Duk inda ake neman su za su tafi.
Kwarai da gaske.
Saboda za su je su yi aiki a can a lokuta daban-daban, wanda kuma kuɗin su ya ninka abin da ake yi a nan Najeriya. To kaga wayannan abubuwa kusan ba komai ba ne yake kawo haka, sai dai an rasa masu kishin ƙasa, shi yasa wayannan abubuwa zai dinga fita. To in muka sake dawowa kan ita wannan hukuma ta ƙungiya ta ƙwadago.
Ƙungiyar
A kusan za mu ce da shike sababbin shugabanni ne a yanzu, amma dai ba a canza wa tuwo suna. A yunkuri da suke yi na ganin cewa abubuwa ya daidaito a ƙasar nan, kusan hankalinsu ya ɗan karkata kashi 70 ga su ma'aikatan ne, amma kuma ba su ɗan ɗauki 'yan Najeriya gaba ɗaya kai ba. Amma za mu musu uzuri da shike sababbin masu jan karagan kujerar ne a yanzu. Kuma wa'annan maganganu da suka yi jiya, a kowane lokaci kaga shi tun da wannan gwamnati ya shigo, akwai abu ɗaya da na fahimta da su shine ba su faɗan inda suka fuskanta.
Yaya ba su faɗan da suka fuskanta?
Ma'ana muna bayani da kai, kaman a ce ko da ciniki ne, ya kamata ka gaya mini farashin da zaka bani kafin maka aiki ko kuwa ina cikin maka aiki. Amma in dakata sai na gama zaka bani, kaga abu ne ke da rudani, wanda kuma ma ko da a tsari ne na kundin tsarin mulkin kasa, an yadda sai an faɗa ma mutum abu kafin a ayyana shi, ko da a kotu ne sai an faɗa an yanke ma hukunci kafin ka nemo kariya na ko za ka ɗaukaka kara. To kuma kaga kuma yadda su tsarin su ya ɗauka, suna ce a tsaya ne an san abin da za a yi, a tsaya an san abin da za a yi. Kuma kaga kusan kowane lokaci
Kenan ba wata matsaya da aka cimma tsakanin su zaɓen su da mai girma shugaban kasa.
To ai shi yasa ta watse gaba ɗaya, saboda ba mu sani ba, su suna maganan 200,000 Ba su.
200 ne.
Sai shi koko gefen sa ya ce ga tattaunawa da aka yi gefen gwamnatin tarayya, a'a, za mu ba ku mafi ƙarancin albashi ya zama dubu kaza, so da su san ina ne aka fuskanta ko da yarjejeniya za yi.
Kana ganin ai mai girma shugaban kasa akwai bukatan da ya zauna ya tattauna da makarabansa domin ganin menene zai iya yiwuwa.
Akwai shashi da suke yin haka a Salary, Wages and Income Commission, wa'innan suna da nasu. Don duk lokacin da aka tashi abubuwan da ya shafi maganan kara albashi, an ba da rashin kishi ba ma bai kamata a ce an kira su ba, don ko a waya ne za su iya ba da cewa tun daga irin yawan mutanen da suke. To amma abin da ni na lura na gani, kamar akwai ɗan matsala da aka samu a Character Commission, wanda in baka manta ba, Babayo Gagdi, wanda yake wakiltan Fanshin Kanke Kana a shashin wakilai a birnin tarayya, ya yi maganan cewa akwai wadda aka zo ana ba su ma takardu na boge koko ana ɗaukan aiki ba tare da an bi zahirin anyan da ya kamata ba koko an sanar da su. Da kuma gefen IPPIS wadda take biyan albashi na tsarin na'ura da kuma tsari na zamani da gwamnatin baya ta kawo, kaga yi bincike an ce an samu sama da mutane 1,200 wadda suke da takardun ɗaukan aiki na boge.
Na bogi.
Na bogi. To kaga kuma banda ma wadda aka samu ghost workers da ake biyan su kusan 55,000 a cikin ita wannan IPPIS, wadda ya kawo aka dakatar da mataimakin darakta na shi wannan tsari da aka fitar a gwamnatance. To ina ga ɗaya daga cikin abubuwan da yasa suke jan kafa kenan. Amma dai tun da gashi an samu ƙarin abubuwa da yawa, kamar ma'ana har yanzu a monopoly na sai da mai, wanda direct purchase and direct sale duka yana ƙarƙashin ita wannan NNPC ne, kuma kaga yana ƙarƙashin gwamnati ne. Don haka cewa sanin farashin abu ko kara farashin abu ba gwamnati bane, ƙarya ake wa mutane. Gwamnati ne ke yi yanzu kwashi kuɗaɗen da aka samu, wadda har ka ji bayanan da ya yi aka shi wannan magana da yawa 'yan Najeriya kwana uku huɗu da suka wuce na cewa an iya tara kuɗi har ya kai Wadda kuma kaga a cikin shi ya kamata a ce duk wani abin da za a yi a yanzu babu abin da ya wuce kamar yadda za a ce an kawo sauƙi raɗaɗi wa al'umma, wanda kuma me ya kawo abubuwan suka yi hawawakan shine ita wannan man idan za a iya samun matata guda ɗaya za ta iya tsayawa da kafanta.
tiriliyan 1, na'am. Wanda duk cikin jawabin nashi kusan kalubalantar shi da 'yan Najeriya suka ringa yi kenan cewa ba a ji wani batu na gyara matatar man fetur da ya ko guda ɗaya ba.
Wanda kuma kaga abin da ake ce kenan.
Cewa wasu 'yan tsiraru ke mora. A Najeriya ne kaɗai zaka ji an ce maka wasu 'yan tsiraru suke mora, ba sunansu, ba aikin da suke, ba komai, kuma haka za a tsallake saboda talaka ne gaba ɗaya ake ba. To kaga kuma kamar yadda su 'yan kungiyan kwadugon suka daɗa ta da kayan baya, akwai abin da suka yi magana a kai. Idan da gaske ne ana son a tafi tare, a gudu tare, a tafi tare, ba don nauyi akan talakawa da su ma'aikatan ba, ya kamata a ce wasu naɗe-naɗe da kuma cost of governance an yanke shi gaba ɗaya. Ya ce yau albashin shi da allowance allowance ɗin shi da nashi da su 'yan majalisu ya sa ya taka da ƙarfin madafun ikon shi ya rage su.
To ai duk da haka su 'yan majalisun ai kaji yadda suke kokawa cewa kuɗaɗen su sun yi kaɗan. Kaji yadda shi ma shugaban majalisar dattawan ya yi ƙorafi cewa kuɗin da suke karɓa fa yayi kaɗan.
To kaga shi in ka duba fadar shugaban kasa koko gefen su zantarwa, in ka lura ai ba wani alamun canji da aka yi koko wani alamun da ɗauke kafa ko zai wani abu. Saboda a shashin watsa labarai ko mataimaka a wurin mutane bakwai ne aka ɗauka. Ni ban taɓa ganin irin wa'innan SSS inda aka tattara su ba. SSA on media, SSA on digital media, SSA on media, SSA printed media, haka aka tara su a gefen abin da ya shafi watsa labarai, wanda mutum guda zai yi wannan aiki gaba ɗaya. To kaga akwai halamun cewa an yi da ai adalci kenan, tunda ana irin wa'innan abubuwa kusan kowane lokaci, tunda yake furta maganganun shi dai akan talaka ke karewa. Daman talaka ya daɗa kara haƙuri, talaka ya daɗa sadakawa, talaka ya daɗa yin sacrifice, saboda duka wasu abubuwa da ya shafe shi an ce wai shine zai ji daɗi, wanda kuma alkawura ne da muka yi shekara 8 muna jin shi har aka gama dai ba mu ga ƙaho ballantana ya gasa.
Wasu 'yan Najeriya da dama sun yanke ƙauna kan bayan ayyana sauran suna ministocin Najeriya. Nazari da hasashe da suka ringa yi kan irin suwa za a kawo domin su taya shi mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu aiki, ganin sauran sunaye guda 13 ban manta ba
da 11 ne ya kamata, amma an mai da shi har ya wuce 11.
Da aka kawo zuwa majalisar, ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin shakku cewa anya da gaske ake so za a yi aiki ko kuma za a ɗora ne daga inda aka tsaya. Shin yaya ka lura da waɗanda suka kasance cikin rukunin ministocin shi Ahmed Bola Tinubu?
To kamar farkon ruwan damina ne, ka san shi farkon ruwa na damina zai ɗauko kan toci, gusurin jeans, yankan batir da kuma wani gutsurin slippers. To irin abin da zan ce aka kwashe kenan a yanzu.